Abin da yake kanka shi Allah Annabi kawai sani, da aka fito a ƙara haƙƙin Annabi. An gane? Ina isar da wannan saƙon ga duk duniya, kuma ina tura shi ga kowa. Duk wanda zai iya ganin idansa zai iya nuna masa, kunnensa zai iya ji masa, ina tura saƙon nan gare shi. A gaya wa duniya da shugabannin duniya na wannan ƙasa da muke ciki da wannan gari da muke ciki, su fito su yi abin da babban abin da yake gabanmu shine dole wajibi kowa da kowa, walau yana mutum yana iya tafiya, walau baya iya tafiya, walau yana gani, walau baya gani, walau yana da iko, walau ba shi da iko, wajibi ne a fito a dakatar da irin abin da yake faruwa a cikin garin nan na taɓa janibin shugaba. Idan ba haka ba, billahi azima a jira Allah mana. Wallahi zan iya ta'allaka wannan musibar da waccan musibar. Don haka wallahi tallahi billahi jama'a su miƙe. Ina faɗa da babban baƙi, ni ne Shehu Ahmad Muhammad mai Tajin Izi da ake ce Shehu. Da hukuma mai hilifan da hukuma ta ɓangaren musulunci da wancan ta constitution ya kamata so biyu ba. To idan fa hukuma ba ta fara dakatarwa ba, za a daina saurara hukuma fa. Za a daina saurara hukuma, za a dinga yin abin da Allah ya ce, za a dinga yin abin da Annabi ya ce. Dan haka ana ƙoƙari ne abin da shugabanni suka ce, saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi subhanahu wataala ya mana umarni da adiyu Allah wa adiyu rasul wa za a mu'minina wa ulul amri minkum, ko ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku bi kuma shugabanninku. Haka ne? Ku bi abin da shugabanci ba shine gyaran ba. Ba wai fitinar zaka dinga ɗauka ka yaɗa ba, a'a, waɗanda suka yi fitinar za a dinga datsewa. Waɗanda fitinar suka aiwatar da fitinar su za a dinga datsewa. Idan an zo an yi abin da aka yi na abin da yake an.